A masu kallon mu da sauraron mu ko'ina a cikin faɗin duniya, ina yi muku wa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da dare, barkanmu da kuma kasancewa da ku a daidai wannan lokacin wanda zan gabatar da wani takaitaccen bayani, wance faifai taƙaice a daidai cikin wannan shiri namu na kundin damben sarauta, wanda a yau a kwanaki 3 da suka wuce kwanan baya, idan za ku iya tunawa, tafiya ta zo daidai kamar da daidai da Jamus da Gurma da inda a kwana 3 da suka wuce an samu kuma wani mugun canji, an samu wata rata wadda a ta wuce ma misali, wanda a insha Allahu a nan yanzu za ku ga a cikin kwanakin nan 3 fa Gurma da wurin ina kyautata mutum shidda ko bakwai suka fito, yayin da Jamus mutum ɗaya biyu ne ya fito, sai kuma Kudu da ban sani ba, amma dai za mu zo a ciki zan gani don da su a jajere idan ma akwai shi. To haka zalika, a duba da yadda wannan tazarar ta samu yanzu, wace ba karamar tazara ce ba ko kaɗan, sannan kuma tana da tashin hankali. Dalili kuwa saboda dukkanin waɗanda suke wasannin nan mafi yawa fa a yanzu da yawa da suka wuce, kowane daga cikinsu za ka iya sa tunanin cewa zai iya cin damben sarauta. Sannan kuma ba ma tunani ba, a cikin Gurmaɗin da suka wuce akwai da yawa cikinsu waɗanda za su iya cin damben sarauta, wanda a cikin wannan faifan insha Allah ɗaya bayan ɗaya zan hidda muku su ku gani. Wanda a yanzu ma still fa akwai daga cikin waɗanda ake kyautata ma zato ai ganin matasa ne, still har yau akwai wani matashin ɗan dambe guda na ɓangaren Gurmaɗa ɗin wanda a bai buga dambensa na gasa ba, wato Dogon Bahagon Zayyanu. To za ku gani da ido ya kore ji, za ku ga yadda abubuwan suke kuma da a yadda suka faru. A babbar tambaya a nan shine, duba da cewa Jamus waɗanda suka wuce ina kyauta zato mutum ne shidda ne, wanda akwai a shi Autan Mamman Junior Ramadan, haka zalika akwai Bahagon Manta, akwai yaro dan Mafara wanda ya winin yau, akwai mahaukaci Shagon Babba, wanda da insha Allahu ba na tunanin dai sun wuce a shidda ko bakwai. A cikin wayanda kuma basu buga ma Jamus damben su na gasa ba yanzu, wayanda ake tunanin cewa za su iya kawo sauyi ga wannan wasar, watakil a yi kullum aljanin Bahagon Nasarawa ne, a afuwan Jamus har Dogon Messi shi kan shi ya fa wuce. Kaga Jamus suna da kusan mutane biyar. Shina cikin wayanda ba su yi wasa ba tsakanin ɓangaren Kudu zuwa abin da ya kawo ɓangaren Jamus, shan akwai wasu 'yan wasa tabbas har yau wayanda ka iya canja a wannan tafiyar, ko kuma in ce su kawo ƙwarin gwiwa ga ɓangaren Jamus? A tambayar shine, daga cikin wayanda ba su buga wasa ba misali na ɓangaren Jamus zuwa a Kudu, shin akwai wayanda za su iya canza ma wannan tafiyar a salo wanda ila za a iya cewa zai dawo ma Jamus da hope ɗinsu? Wanda a nan da ya kafin komai zan ce eh, a ƙwara mutum kamar uku, amma dai akwai ɗaya wanda shi shine jagayya bigi sai bigi, babban goro sai magogin ƙare, wanda shi kuma magana shi a yau ba ta a layi. Ba zan ce ma ba ta a layi ba, a lokacin magana a kan shi bai ba sai zuwa gobe in Allah ya yarda. Na sako kowaye jama'a, akwai yaushe ina neman dan Allah ko da tallatocinku ne ko kuma ku kira mu ku nuna kuna iya ɗaukan mana nauyin shiri kaza ga na data. Dalilin da yasa shine wannan zai ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa cewa ana tare da mu sosai, ana buƙatar abin da muke, tunda har zaka iya kira mutum ka ce mai zan ɗauki nauyin a shiri kaza, idan wangi ka turo mutum zai tabbatar da cewa tabbas tabbas ana bibiyarsa, kuma ana ƙaruwa, kuma ana nishaɗantuwa, kuma ana maraba da shirin shi. Wanda yanzu dai zan saka muku dan bayan waɗanda aka yi cikin kwana 3 don mu gashin suwa suwa ne suka wuce yanzu tsakankani. Wanda a yadda zan shirin a yi haƙuri, zan fara da na yau ne. Dalili kuwa saboda mu je na je da abin a cikin tsari. Yau yau ɗin nan kenan, wanda ina nan yanzu na yi receiving tabbas tabbas ga dan bayi na sarauta wa'anda result ya hito.
Wanda kuma akwai buƙatar so mu zo mai bita don abun kai yayi yawa, wanda dama na muku alƙawarin cewa kwana 2 zuwa 3 insha Allah zan riƙa yin wannan program, ina kawo muku dan bayan da aka yi domin sauƙi na fahimta cewa waye kenan, waye benan, waye wuce, wa aka fidda. Wannan shine ina godiya ga dukkanin masu kallon mu na ko'ina a cikin faɗin duniya don ƙarfafa mana a gwiwa da kuke yi, wanda a halin yanzu banda abin da zan ce illa gani ya kori ji. Yana da kyau mu je mu ga shin suwa suwa ne suka yi qualifying, sannan kuma daga baya in dawo na yi dan bayani game da shin suwa suwa ne nake tunani cewa za su iya dawowa su canja a wannan tafiyar. Saboda a yanzu haka misali akwai wa'anda ba su riga suka buga ba daga ɓangaren Gurmaɗa kudu har Jamus. Sai dai abin tambaya, shin za su iya kawo canji? Ku biyo mu ƙarshen wannan a faifan. Dambe na farko shine wani dambe da aka yi tsakanin Dan Mafara da wani da kuma Dan Tablet. Wannan Dan Mafara ba sanin shi ma ne sosai ba, wanda amma dai ba kowa ya san shi ba, amma dai yau gashi a cikin gidan damben, a cikin damben sarauta ya fidda a Dan Tablet, wanda Dan Tablet dan dambe ne na ɓangaren kudu, wanda shi kuma wannan misali a ba kowaye dan dambe za ka kawo mashi ba. Ya mai kisa wanda ake kira kisa na tsafta, kisa raba gaddama ya yi ma Dan Tablet, wanda a yau shi ne dan Jamus ɗin da zan ce a halin yanzu a ya fito. Haka zalika mu je gaba, a Bakwai, wato Bahagon Almai Maciji Ƙarami da kuma Bahagon Alka'oje, inda shi kuma Bahagon Alka'oje shi ya fidda a Bakwai. Dalili saboda Bakwai ya kasa ne, wanda ba yadda aka iya kan shi banya hannunsa, ba yadda aka iya, dole aka bawa Bahagon Alka Oje winning, kamar yadda idanuwanku suke gane muku. Dambe na gaba kuma shine Bahagon Buma da Tanimu, inda shi dai Bahagon Buma shi ya fidda Tanimu kamar yadda idanunku suka gani, wanda wannan kenan fa yanzu a yau yan Gurmaɗa biyu sun fito, yayin da ɗan Jamus ɗaya a shi ya samu fitowa, wato wancan matashin ɗan dambe da ake kira Ɗan Mafara ko Ɗan Marafa. Na'am. Sai kuma damben jiya, a shekaran jiya, wanda zan fara shine a Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda shine number one a hasashen Shamsu Shagon Niga cewa ya fi kowa quality a Gurmaɗa wanda zai ci a damben gasa, wanda a wannan damben ya bige Yar Kunama ne, Yar Kumama Daura, wanda shi ke nuna a shekaran jiya kenan wa Dogon Dogo shine na farko da ya bige, da ya fara fitowa, wanda idan ka hada da na yau kaga akwai mutum uku kenan fa. Idan ka hada da wannan na Dogon Dogo din na wannan wanda kake gani a yanzu, wanda a shi Dogon Dogo shi kan shi kuma ya Kunama ya yi ƙoƙari duba da cewa ya zo ya buga a buga, iyaka dai abin da ya gagare ka babu yadda ka iya da shi. Dogon Dogo yanzu mahaukacin doki ne, ko kuma in ce Hungry Lions, kamar irin sojoji waɗanda aka sako ɗin nan waɗanda ba su jima da gama training ba, wanda wannan shi ya tabbatar da cewa Dogon Dogo lallai lallai nasara ta ɗore, wanda a zahirin magana ta na ce yana daga cikin waɗanda za su iya kawo canji ko kuma cin da sarauta a ɓangaren Gurmaɗa, wanda ina godiya ga Allah Subhanahu Wata'ala da Allah ya tabbatar min, wanda wani ya zagi iyayena akan na faɗi haka akan yayin Tarasa, wanda yayin Tarasa a mahaukaci Shagon Babba ya fidda shi. Ka ƙyale ni da aikina. Allah Ubangiji duk abin da ya mutum ba kar ka dubi mutum bai da kuɗi ko kuma ba kowa ne ba maƙiyanka ne, ka tsaya ka duba shi abin da mutum ya faɗa yana da hujjar faɗa ko kuma me yasa. To a koda yaushe dai Allah ya ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dogon Dogo ya wuce zagaye na biyu na damben sarauta kenan dai, inda ya bige Yar Kunama. Sai wani damben aka yi, wanda wannan damben nan ce arna sun sha waya, musulmi sun sha ne, tsakanin Michael na Autan Dan Bunza, wato a wanda ake yi ma lakami da Dogon Dan Tagaye, da kuma Shagon Jango, wanda wannan damben a an dambatu, wanda a daga ƙarshe dai shi Shagon Jango shine ya fidda a Michael the point. Wallahi wannan damben idan da Ba za a dubi a fitarwa ba ne ba. To da abin da zan tabbatar shine lalle lalle dan Michael ya nuna ma a shi Shagon Jango cewa har yanzu da akwai maza a gaban shi, duba da cewa kuma damben ma ba faɗuwa ta zo da hakan ba. Amma dai Shagon Jango a lissafin da muke yanzu, kun ga dai kenan shine mutum na huɗu cikin waɗanda suka fito, inda a sun zama su huɗu. Wanda ya fito shine Bahagon Manca, inda ya bige abokan ɗan Sama'ila nan dai cikin garin a Kano, wanda a shine kawai ya fito. Shi ma idan ka haɗa shi da wancan na Mafaraɗin, za ku ga a ana maganar mutum biyu kenan, wanda Bahagon Manca, tsakani da Allah ko baka son sa, dole sai ka jinjina Bahagon Manca, duba da yanayi na lokaci da kuma damben da yake babu tsoro, wanda wannan bawan Allah muna neman Allah Ubangiji ya tallafa ma Bahagon Manca. Allah ya baka arziki mai ɗorewa alfarmafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan na ɓangaren Jamus ne, wanda shi kan shi Boka, duba da ya ji takaicin wannan abin. Boka, ka yi haƙuri, ita rayuwa da mata kaka ta kasance, dukkanin mai bigewa ana bige shi. Sai kuma damben da aka yi jiya, la ilaha illallah, rage jige kazamin duka, wato San Gwamna ka oje, inda ya bige a Dogo na Karkarna a cikin garin Kano, wanda wannan shine kenan fa mutum na biyar a cikin kwana 3. La ilaha illallah Muhammad, wallahi ya halaka wannan tsohon. Wanda shine kenan na mutum na biyar a lissafin da na ɗauko, kamar yadda nake gaya muku, wanda kun gare kenan Jamus a yanzu sun samu mutum biyu, yayin da Gurmaɗa sun samu mutum ɗaya har kuma mutum huɗu. Dambe na gaba kuma shine wanda ba zan samu nuna shi ba saboda a wasu bayanai, shine Bahagon Umaru da ya bige da ya fidda autan a wannan da ɗan daba auta ɗan Munza da point, wanda shine na shidda kenan. Sai kuma Garkuwar Yayan Tarasa, shine wanda ya bige shi kuma a ɗan Bici, wanda shi ma a point ne, wanda wannan abin yana daga cikin abin da ya ba wa Gurmaɗa dama ta wucewa, duwar cewa kamar a idan za ka ƙirga kisa 10 da Gurmaɗa suka yi, gaba ɗaya bakwai da point ne. Gaba ɗaya bakwai ina kyautata zato ne na cewa da point ne, wanda shi ma Garkuwar Yahaya da shi ya fidda ɗan Bici, wanda wannan ya tabbatar da Garkuwar Yahaya shine na mutum na bakwai da ya fito a ɓangaren Gurmaɗa a wannan wasar, wanda a yanzu dai kenan a cikin wannan lokacin Gurmaɗa bakwai sun fito, Jamus biyu. Magana ta gaba ita ce, shin a Jamus suna da wa'anda ke iya farfadowa da ko kuma in ce za su suna da Jamus da Kudu suna da wa'anda ke iya kawo canji, wanda ko da dai ba su kawo daidai da Gurmaɗa ba, wanda daman sun Gurmaɗa sun jarin jaye kowa da yawa? Shin akwai masu iyawa? Zan ci ma eh, akwai masu iyawa shuwali. A na dai farko da zan kawo ma shine ai kullun Garkuwar Dutse. Duba da dukkanin wani matashi da ke cikin gidan damben sarautar nan kaf, dukkanin wanda za ka faɗi duka, babu mutum ɗaya wanda a ai kullum bai bige shi ba. Ya bige Sangom, ya bige Dogon Dogo, ya bige Shagon Jango, ya bige Bahagon Umaru, ya bige Dogon Bahagon Zayan, kai kowa ma, wanda yana daga cikin wanda har yau ba su buga wasassu ba, wanda wannan lalle lalle mutane su iya sani cewa zai iya kawo sauyi wanda gaba ɗaya ba ku iya ba kowa zai iya fahimta ko kuma ba kowa zai iya gano hakan ba, amma dai Allah ya sa muna raye. Mutum na biyu da zan ɗauko kuma akwai matashin ɗan dambe Aljanin Bahagon Nasarawa. Jura da dai ban taɓa ganin ya buga nan damben sarauta ba, wannan shine karo na farko, amma dai ko da bai yi wani nisa ba, amma dai yana daga cikin wanda za su iya kawo ma wannan damben a sauyi. Na gaba akwai Shaban Baran Isa Kasa, wanda ba mu ga yayi damben shi ba. Haka zalika akwai Nawa Gini Bahagon Shagon Mada, akwai ɗan Alin Bata Isakka, akwai kuma Garkuwar Dutse, misali duk cikin wayanda ba su yi wasan ba. Amma magana ita ce akwai mutum ɗaya, la ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kai kaɗai gaya ne, wanda sunan shi ma idan aka faɗa zai iya canja wannan a tafiyar. Wannan ba kowa ne ba face Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda a ba zan ce komai ba a wannan lokaci, a wannan maganar nake, amma me gobe insha Allahu Insha Allah kasance da shirin da lallai ina kyautata ko a kundi na jima ban yi makamancinsa ba, insha Allah, wanda gobe zan yi magana ne akan shi Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da kuma a bayanai na wa'anda suka rage. Misali, kamar akwai wani matashin ɗan dambe da ake kira Nawa Gini Bahagon Shagon Mada, wanda ban da tabbacin zai buga wannan wasa, amma yana daga cikin wayanda idan ka ce mai fidda cikin mutum uku wayanda za su iya kawo sauyi, dole in sanyo shi ciki. Amma dai a yanzu, insha Allahu, jama'a ku yi haƙuri, gobe da sahi insha Allahu zan gabatar da a program a kan shi Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Wannan san mutane suna ta sauraron wasu abubuwa game da shi. Ba za kar mutum a komi a rayuwar duniya kakkai ƙarya, kuma ba magana ce wadda mutum zai yi a tsatsaye ba, wanda idan za ku duba magana ta ban yanke hukunci ba, wanda kamar yadda na ce muku ba zan yanke wannan hukuncin ba, amma dai ne na sa abin da mafi yawa musamman na ɓangaren Jamus suka yi buƙatar ji, wanda a nan zan ce Allah Ubangiji a ya kai mu gobe lafiya don ku ga rikici gwabji, ku ga albishir, sannan kuma da wani program ɗaya shi ma akan ɗan alem ba ta isa ka, wanda da wannan jama'a nake cewa ina muku fatan alkhairi, fatan mu kwana lafiya. Amma fa kar ka bari wannan shirin ya wuce ka gobe wallahi. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shagon ya ke magana.